وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wata tambaya da waɗansu suka roƙi alfarmar a fara ansa musu ita kafin a fara karatu don suna son su ɗauka. Ga tambayar kamar haka. Akwai bawan Allah mai suna Aliyu da kuma wata mai suna Aisha. Ba wai haka sunayen su yake ba, ni ne na ba su wannan sunayen yanzu don ku ji daɗin fahimta, don in kusanto muku da ma'anar abin da zan faɗa. Aliyu da Aisha wa da ƙani suke. To sai ya kasance ita Aisha ta haifi ɗa mai suna Garba, shi kuma Garba ya zo ya haifi Fatima. Yanzu kun ga Fatima jika take gawa ga Aisha, shi ko Aliyu tsakaninsa da Aisha wa da ƙani. To sai mai tambaya ke cewa shin ya halatta shi Aliyu ya auri Fatima wadda take jika ce ta yarsa ko ta kanwarsa, ko bai halatta ya aure ta ba? Bai halatta ya aure ta ba, domin kuwa tsakanin shi da Aisha suna ƴan uwan juna. Duk abin da Aisha ta haifa bai halatta shi Aliyu ya aura ba, don suna cikin banatul akhi ko banatul ukhti, suna cikin nau'ika guda bakwai da Ubangiji ya haramta da nassin Alqur'ani, ba wai ijtihadin malamai ba. Nassin Qur'ani ta fuskar dangantaka mutum bakwai: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht. Banatul ukht sune ƴaƴa wadda yarka ko kanwarka ta haife su, ba hali ka aure su. Banatul akh, ƴaƴa wanda wanka ko kaninka ya haife su, kai ba dama ka aure su, sawa'un ƴaƴansa ne cikin sa ko jikokinsa ne, domin ana danganta mutum ɗansa na cikinsa da jikansa duk suna hukuncin ɗa ne da ka'idar shari'a. Saboda haka wannan mutane ba aure tsakanin Aliyu da Fatima, domin Aliyu kamar wa yake ko kani ga Aisha, wanda Aisha kuma ita ce kakar Fatima. In kuma har an riga an yi auren bisa ga rashin sani, to daga lokacin da aka ji sai a rusa auren, ya lalace kenan shi da kansa. In fasaka nikahu tilqa'iyan, dole aure ya riga ya lalace. Yanzu kawai sai Fatima ta je ta yi istibra'i kuma ta sake sabon aure. Idan akwai ƴaƴa a tsakani, wannan ƴaƴan ba a ce musu shegu ba, shegu ba ne, tunda an yi abin ne bisa ga kuskure, an nufaci daidai sai ba a dace da ita ba. Saboda haka wannan ƴaƴa za a dangana wa Aliyu su ƴaƴansa ne. Ina fata an fahimta. Kuma za su gaje shi, shi ma zai gaje su. Amma daga lokacin da aka ji cewa wannan aure ba kyau, idan aka ci gaba da zama to kuma zina ake yi. Saboda haka ya kamata a kiyaye. Allah shi mana gaman gata. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 100 daidai a cikin wannan sura, suratu Yunus, faɗin Allah ta'ala: wa ba kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la yaqilun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 101.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
قل ka ce da su: unzuru ma za fi samawati wal ard, ku zura ido ku kallaci abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na halitta daban-daban, manya da ƙanana, domin ku samu shiriwa zuwa ga gane kuduran Ubangiji da ƙarfin zartaswarsa ga al'amuransa. Wa ma tughnil ayatu wan nuzuru, Allah maɗaukaki ce ayoyi na Alqur'ani ko mu'ujizozi da ake baima annabawa ba sa amfanarwa, wan nuzuru, haka masu gargaɗi ma ba sa yin amfani, an qaumin la yu'minun, dangane da mutanen da ba su da imani. Ma'ana da aka ce ku kalli halittan sammai da kasai don ku gane kudurin Ubangiji, wannan ana yi ne ga mutanen da ke amfanuwa da wa'azi. Amma waɗanda ba su amfani da wa'azi, duk irin yadda suka ga wata hujja ba za su yarda da ita ba. Duk yadda annabi ya zo musu da mu'jiza ko gagara koyo ba za su karɓa ba. Duk yadda Allah ya ba shi fasahan harshe kan shiryar da su, ba za su yarda da abin da yake faɗa ba. Shine wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Sallatin.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Fa hal yantaziruna, shin akwai abin da suke jira, Illa misla ayyamin lazina khalaw min qablihim, ba abin da suke jira sai kwatankwacin kwanakin waɗanda suka shuɗe kafin su. Ma'ana kafiran yanzu ba abin da suke jira ya same su sai mutuwa, kamar yadda ita ce ta riski wanda suke kafin su. Duk irin daɗewar da ɗan adam zai a duniya ba zai yi daɗewar irin wanda aka bai wa mutanen da ba. Yanzu duk irin daɗewar da kai za a baka a wannan zamanin, idan aka baka shekara 100 sun yawa. Dai idan ka kai shekara 100 ka ƙara 110, duk wanda aka ce ya kai shekara 100 sai ya zama abin a nuna da yatsa. A kowane gari aka samu ɗan shekara 100 a cikin jama'a. Galibin mutane sukan tarkata nasu nasu su bar wannan duniya suna yin shekaru 40, 50, 60, 70. Wannan lokacin a nan ne ake tafiya. Amma idan aka samu wani ya kai 100, to wannan ya saba ma al'ada, sai ya zama abin a nuna shi da ɗan yatsa. Kuma in ba hankali aka yi ba, lokacin da mutum ya kai 100, danginsa ma sai sun gaji da shi kuma. Tunda dai har shekara khalifal hayati wa man ya'ish 80 hawlan la aba laka yasami, yake cewa na gaji da wahalhalun rayuwa, duk wanda ya shekara 80 sai ya ji jiki, to balantana shekara 100 kuma. Da haka dai babu abin da suke jira illa misla ayyamin lazina khalaw min qablihim, sai kwatankwacin kwanakin waɗanda suka shuɗe wato daga gabaninsu. Qul, ka ce da su, fantaziru, ku yi jira, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma tare da ku ina cikin masu jira. Abinda na faɗa shine zai zama gaskiya, ko abin da kuke da'awa kuke riyawa shine zai zama gaskiya? Ni da ku duk mu yi jiran sakamako. Sai Allah ne.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Thumma nunajji rusulana, Ubangiji ce sannan kuma za mu tsamar da manzanninmu daga dukkan wata azaba da muka yi nufin halakar da al'umma da ita, to manzanni ba sa cikin wanda azaba za ta shafa. Wallazina amanu, haka waɗanda suka yi imani da manzannin su ma ba sa cikin wanda azaba za ta shafa. An gane ko? Kazalika haqqan alaina, kamar haka ne ya zama wani haƙƙi da muka wajabtarwa kanmu, nunjil mu'minin, shine mu tsamar da mummune daga cikin wahala. Wannan haƙƙi ne wanda Allah ya wajabtarwa kansa shi da kansa, dan ba wanda ya sa shi tilas, ba wanda ya isa ya wajabta masa. Haqqan alaina nunjil mu'minin. A wani ce kazalika haqqan alaina nasrul mu'minin. Ma'ana dai Allah ya ɗayan kauma kansa alwashin sai ya taimaki mummune, sai ya tsamar da su daga dukkan waɗansu wahalhalu. Kafin ci gaba, wai ana neman mai wannan motar ya je wurin motarsa, motar lambar Borno AA 514 DKW. Idan ya ji sai je wurin motarsa. Ci gaba.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Kul, ka ce da su, ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane gaba ɗayanku, in kuntum fi shakkin min dini, in har kun kasance kuna shakka dangane da addinin da na zo da shi, ku ci gaba da shakkar ku. Shakkar ku ba za ta sa ni in janye ba, shakkar ku ba za ta sa kuma ni in zo in yarda da naku ba. Fala a'budu allazina ta'buduna min dunillah, ba zan bautawa abin da kuke bautata masa ba kishiyar Allah. Walakin a'budu Allah allazi yatawaffakum, ni ina bautawa Allah ne wanda shine yake karɓar ranku. Ma'ana da umarninsa ne ake karɓar rai, amma mai karɓar rai shine mala'ikan mutuwa. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Amma tunda mala'ikan bai isa ya komai ba sai da izinin Ubangiji, sai ya zanto kamar Allah ne da kansa ke karɓar ran. Da haka ya ce walakin, sai dai a'budullah, ina bautata ma Allah allazi yatawaffakum, wanda da umarninsa ne ake karɓan rayuwarku, kuma idan lokacin ku yayi dole sai kun mutu. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, kuma ni an umarce ni in kasance cikin mummunai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dukkan siffofin da aka ce mummunai su yi aiki da su, an umarce ni in rigaye su yin aiki da su. Kada ku taɓa ɗaukan cewa zan ce ku yi ne ni in koma gefe ina kallo. Wannan shine ɗabi'ar annabawa. Abinda duk suka kira mutane suna ƙoƙarin su ga sun yi, abin da duk za su hana mutane sai sun riga su hannuwa da wannan abin. To haka ake son al'umma ta zama gaba ɗaya. Da haka Annabi Shu'aibu yake faɗa kamar yadda za mu karanta nan gaba, ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata' wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yace ko alama bana son in saba muku, in hana ku abu ni kuma in je in yi, ba zan yi wannan ba.
Duk abin da kuka ga ina cewa ku yi, gyara nake buƙata, so nake ku inganta, ni ma in gyaru, ku gyaru, ni ma in gyaru. Da haka ya ce wa umirtu an akuna minal mu'minin, an umarce ni in zanto cikin mummunai.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Wa an aqim wajhaka, wannan ma'tufin ne ala ma qablahu, kamar ya ce wa umirtu, an ce da ni kuma an aqim wajhaka, wa umirtu wa kana fi ma umirtu bihi an aqim wajhaka lid-dini hanifa. An ce da ni kuma ka tsayar da addini, ka tsayar da fuskar ka lid-dini hanifa, ga addinin musulunci miƙaƙƙe, ma'ana ka ɗauki musulunci shi kaɗai, kar ka garwaya shi da al'adu, kar ka garwaya shi da bid'o'i, ka ɗauki musulunci hanifan, miƙaƙƙen addini wanda zai sadar da kai zuwa ga yarda da Ubangiji, wanda ba waɗansu kwane-kwane. An gane ko? Wala takunanna minal mushrikin, kuma kar ka kasance tare da masu shirka. Wannan kamar yadda muka faɗa can baya, an cewa annabi kar ya kasance tare da masu shirka, amma ba da shi ake ba, da mu ake, saboda Allah ya san annabinsa ba zai wannan ba. Akwai ayar da sai kama da wannan, wa kin wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. A can Ubangiji ce ka tsayar da fuskar ka ga, idan aka ce tsayar da fuska ana nufin tsayar da gangan jikinka. An ba da labari dangane da wani ɓangare na jiki, amma ana nufin dukkan jiki, saboda fuska abu ne mai muhimmanci a jikin dan adam. Shi yasa wani lokacin sai a kawo fuska ana nufin jiki, ko a kawo hannaye ana nufin jiki, a ce zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Aka ambaci hannu amma ana nufin jiki. Haka kuma za a ambaci fuska ana nufin jiki. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wa an aqim wajhaka lid-din hanifa, wa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha. Ubangiji ce fitrat Allah, wato ka kasance akan fitra ta Ubangiji. Fitra shine tsarin da Allah ya halitta dan adam akai. Asalin an halitta dan adam dan yayi addini na musulunci. Inda za a ƙyale shi kadai, kada wanda ya sa shi ko ya hana shi, to zai tashi ne da ɗabi'ar musulunci. Da a ce dan adam tun daga lokacin da kar ya je wani ya umarce shi da mummunan aiki, kar a ya gaban sa kar ya ji, to da babu yanda za a yi mummuna. Zai tashi ne akan fitra, shine tatacciyar ɗabi'a da Allah yake halittar dan adam akai, allati fatara an-nas alaiha, wanda Allah yake halittar mutane akai. La tabdila li khalqillah, ba yanda za ya canja halittar Allah wanda ya halitti mutane akai, sai in an samu wani abu bako ya shigo, amma ita halittar ba ta canjawa da kanta, wani bakon abu ne yake zuwa ya canja ta daga waje. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju albahimatu bahimatan jam'a hal tajidu fiha min jad'a. Abinda wannan hadisi yake cewa kowane jariri ana halittansa bisa ga tsarki na musulunci, bisa ga tataccen ɗabi'a da tataccen hali, amma wa yake kawo masa tangarɗa? Fa abawahu yuhawidanihi, iyaye su suke mayar da yaro ya zama bayahudi a sakamakon ɗabi'unsu ko maganganunsu ko ayyukansu da zai gani yau da gobe. Aw yunassiranihi, iyaye su suke mayar da shi ya zanto dan mushan banasare. Aw yumajjisanihi, iyaye su ne suke taka rawa wajen mayar da shi ba majusi. Yayin da ya kasance ya tsotsi maman mace yar baragada, kaga shi ma sai tashi a dan baragada. Yayin da ya kasance ya zauna ƙarƙashin inuwar uba dan baragada, shi ma sai tashi dan baragada. Su ne suke ɓata al'amarin yaro. Amma in ba haka ba halittansa, annabi ce kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a, kamar yadda ake halittan jaririn dan tinkiya ne ko dan akuya, jam'a da cikakkiyar halitta, da yatsu cikakku, da kunne da ido. Hal tajidu fiha min jada'a, an taɓa halittan dan tinkiya kaga ya zo ba ido ko ya zo ba kunne? Rashin ido ko rashin kunne a duniya zai samu, wani ya yanke masa kunne ko wani ya cire masa ido. To haka jariri ma garau ya zo da musuluncinsa, iyaye ne suke ɓata al'amuransu. Wannan ita ce fitra, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah, sai ce zalika ad-din al-qayyim walakinna aktsara an-nas la ya'lamun. Da haka lalle iyaye akwai rawa da za su taka wajen ganin sun kare ɗansu, sun tabbatar masa da musuluncinsa. Ba wai su ba shi musuluncin ba, dama da shi ya zo, su kiyaye musuluncin nashi kare gurɓata, shine aikin iyaye. Tunda annabi ya ce yuhawidanihi, yunassiranihi, yumajjisanihi, amma bai ce yumaslimanihi ba. Ba su da iko mai dama tun musulunci ya zo. In ka ga ya bar musulunci to su suka taimaka ya bar musulunci, amma ba su suke sa shi cikin musulunci ba.
Wannan ita ce fitra wadda Allah ya faɗa can cikin watan ayar da take dangantaka da wannan. To sai Allah ya ce
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Wala tad'u min dunillahi, kar ka kirayi wani min dunillahi koma bayan Allah, ma la yanfa'uka, irin abin da ba zai amfane ka ba, wala yadurruk, ko ba zai cutar da kai ba. Duk wani wanda ka kira wanda ba Allah ba, ba shi da ikon amfanarwa, ba da ikon cutarwa. Da haka wanda zaka kira shine Allah a cikin kowane tsanani, don Allah shine wanda yake ansawa wanda ke cikin tsanani. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum Allah. Ubangiji ce amman yujibul mutarra, wane ne ke ansawa al-mutarru idza da'ahu, yayin da shi al-mutarru din ya kirayi Allah, wa yakshifu su'a, kuma yake yaye masa wani takaici da ya dame shi a rayuwa, wa yaj'alukum khulafa al-ard, wane ne yake sanya ku halifofi a ban kasa, wane gaji wane, wane zo bayan wane, waye yake da wannan ba Allah ba? Al-muttar wanda yake cikin larura, ko dai ka ce ma'khuzun min mustaqqun min ad-durri, sai ya zanto al-muttar ana nufin mara lafiya, domin daga ad-durru ne kenan. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Ad-durru shine al-marad, ko kuma al-muttar ya zanto min ad-darurati ne, yani man alja'athu ad-darura wa ahatat bihi ihatat as-siwar bil mi'sam, mutumin da larura ta kewaye shi ta ko ina. To duk dai da mara lafiya da mai larura ba mai ansa masa sai Allah. Dan haka ba a yadda ka kira wani ba da nufin ya kawo ma amfani ko ya kautar da cuta daga gare ka, banda Allah ba mai ikon wannan, sai Allah kadai zaka kira. Idan ka kira wani wanda ba Allah ba, abin da zai faru shine sakamakon da aya ta faɗa. Fa in fa'alta, in har ka kuskura ka kira wani, fa innaka idan min adh-dhalimin, to a wannan lokaci ka zanto cikin azzalumai. Menene az-zulmu kuma? Shine wada'u shay'i fi ghairi mahallihi, ka kirayi wanda bai cancanta a kiraye shi ba, ka ƙyale wanda ya cancanta shine Allah, ka tafi wurin wanda bai cancanta ba shine dan adam ko kuma dukkan wani dangin halitta. Sai Allah ce
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
Wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Ubangiji yayi nufin shafarka da wata cuta, fala kashifa lahu illa hu, ba wanda ya sai yayi cutan nan sai shi. Wa in yuridka bi khairin, idan Ubangiji ya nuface ka da wani alkhairi kuwa, fala radda li fadlihi, ba wanda ya isa ya mayar da hannun agogo baya. Falalan Ubangiji sai ta zo gare ka matuƙar Allah ya nuface ka da ita, wani mutum bai isa ya kare maka ita ba, kowane ne kuwa. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, Ubangiji na samar da wanda ya ga dama min ibadihi cikin bayansa, in ma ya samar da shi ta fuskar su ya sa cuta ta shafe shi, ko ya sa falala ta zo gare shi. Shine yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Dangin falala da dangin cuta Ubangiji na saukar da ita ne ga wanda ya ga dama, ba ga wanda su mutane suke so ba. Wa huwal ghafurur rahim, shi Ubangiji ta'ala shine al-ghafuru kuma Allah shine ar-rahim. Anan da aka ce wala tad'u min dunillah, addu'a kashi biyu ne kamar yadda muka ta faɗa. Akwai du'a wa ibada, akwai du'a mas'ala. Kowanne kuma haƙƙin Allah ne shi kadai. Du'a ibada shine wanda za mu ce masa yabo ko girmamawa. Ba wanda yake cancantar yabo cancanta ta gaba ɗaya sai Allah. Wanda zaka kirayi sunansa ba tare da ka roƙi wani abu ba, kawai sai dan ka girmama shi, dan ka siffanta shi da abin da ya dace da shi. Kana cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kana faɗin dukkan waɗansu dangogi na kalmomi kyawawa wanda suka dace da martaban Ubangiji da matsayinsa, wanda suka dace da buwayen mulkinsa, kana girmama shi da su. Wannan ana kiran shi addu'a. To ba wanda zaka tsaya kana ta zana sunansa, kana ta magana da shi, kana cewa wai kana yabansa in ba Allah ba. Ko da yaban annabi da mutane suke cewa suna dare dan yaban annabi, ba wanda yake kai bai shi. Abinda aka ce kai wa annabi salati, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Amma yabo na Allah ne. Ku fahimci wannan da kyau. Mukan ce alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu kawo annabi ciki ba.
Dukkan dangi na yabo na Allah ne. Annabi kuma abin da ya ce ayi masa, Ubangiji ma ya ce ayi masa, shine salati. Amma waƙoƙi ko kasidu da ake tsarawa domin su zanto yaban annabi, wannan baya cikin waɗansu ayyuka da suka kai matsayin mustahabbi, ballantana sunna. Matsayin mustahabbi bai kai ba. Duk abin da zaka kafa hujja da shi, magabacinka dangane da yawa annabi waƙa shine Hassan bin Sabit ko Abdullah bin Rawaha. Hassan bin Sabit ya yaba annabi ne ko ya yi wa annabi kasida daidai lokacin da waɗansu suka yi suka zage shi, shi sai yayi ya faɗi siffofin da suka dace da annabi, ya mayar da martani kan waɗancan. Kuma ba annabi ya umarce shi ba, amma annabi ya tabbatar da shi da yayi bai hana shi ba. Inda a ce yin kasida ɗin nan wani abu ne na falala, da Hassan bai kusa Abubakar ba, da sai an samu kasidan Abubakar da Umar da Usman da Ali sama da ta Hassan bin Sabit. Amma wani fage ne da Hassan ya fice a kai, sai suka ga shi kadai ya biya buƙata, ba sai an kirawo kowa ya zo yayi ba. Da yayi shi kadai sai suka ƙyale masa. Abdullahi bin Rawaha bai sai suka ƙyale masa, dan saboda wannan wani fage ne ba a damu da a shagaltuwa da shi ba. Amma salati Hassan ba shi kadai ba, dukkan sahabbai sun yi haka, dukkan tabi'ai sun yi. Yanzu sai ka zo tarihin sahabban annabi, waɗanda ba taɓa yin wa annabi waƙa ba su suka fi yawa, amma ba ka da tarihin mutum ɗaya da bai taɓa wa annabi salati ba. Wannan ya zama hujja ko bai zama ba? Kwakwara zahira ke. To a sai saboda haka maganar cewa za ka yi ba annabi ko za ka yi menene ga annabi, ka yi ta kasidar waƙa ga annabi amma baka yin koyi da shi cikin ayyukansa. Ya ce ayi gaskiya, ba ka yi. Ya ce a zama riƙon amana, ba ka zama mai riƙon amana. Amma kuma za ka zo ka raya maulidi a ce a zo a yi yaban annabi, a zo a yi himma. Ka zauna a gida ka yi salatul Ibrahimiyya guda ɗaya, wallahi ya fuka kwana kana wannan kasidar, wallahi. Don idan kai salatul Ibrahimiyya guda ɗaya, annabi ya ce Allah zai ma 10. Ina inda aka ce in kai kasida ɗaya za a yi ma biyu ma? Biyu. To ɗaya ma a mayar ma da martani babu. Saboda haka du'a kenan, du'a na ibada Allah kawai ake wa, ba annabi ake kira ba. Haka du'a mas'ala, du'a mas'ala shine roƙo, Allah kadai ake roƙa, ba a roƙon wani sai Allah subhanahu wataala. In kaga an roƙi dan adam, an buƙaci abin da shi zai iya yi ne. Wani mai komin ga hulata nan kusa da kai, wani taimaka min kana kan keke ko kan mashin ka kai ni zuwa bakin dangar can ko ka kai ni tasha, wannan abin da dan adam zai iya yi ne. Amma duk abin da yake ya ke bantu da ɓangaren Ubangiji, to Allah din kadai yake kira, ba za a kira wani ba sai shi. Ya yi maka cuta, ba ka haihuwa idan ka rasa haihuwa, ba ka arziki idan kana bukatan sa, ba mai baka arziki sai Allah. Man yarzuqukum minas samawati wal ard, man yarzuqukum minas samai wal ard, a ayar da muka karanta can baya, ba wanda zai baka arziki sai Allah. In dan adam na iya ba da arziki sai ya wa kansa kafin ya maka. In shi ya ce ya wadatu, ba yana da yaya da jikoki ba, duk ya musu mana. Ya fi son ɗanka sama da yadda yake son ka, ɗansa sama da yadda yake son ka. Saboda haka dan me zaka yi tunanin cewa shi zai arzuta ka kuma in yayi fushi da kai zaka rasa? Duk wanda yake in yayi fushi da kai zaka rasa, shirme yake, ƙarya yake maka, wallahi ba gaskiya yake ba. Wanda zai fushi da kai ka rasa shine Allah. Kuma shi dan adam kaddara ma yana bayarwa, baya son a roƙe shi yau da gobe. In ka je yau ka je gobe kai, to sai ya gajiya kuma, saboda abin da shi takaitacce ne, kaffa kaffa yake da shi, baya son ya rasa. Eh, wai wata makauniya tana bara, ta zo ta samu dan ƙwaya, ta ce a ba mu kalilan, Ubangiji ya mai da kasiran. Yace ke da Allah, mu da ma kalilan din ya ba mu. To haka dan adam gaba ɗaya kalilan aka baki, gaba ɗayan dan adam kalilan aka baki, ba ma shi wancan shi kadai ba. Saboda haka kafa kafa yake da shi, baya son ya kare masa. Amma idan ka roki Allah ko mulkin komai nashi ne, shine wanda yake biyadihi malakutu kulli shay. Ko da dan adam yana da ko yana jin tsoron zai kare, amma Ubangiji ko abin da ke wurinsa baya karewa, subhanahu wataala. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi ba, abin da ke wajen Allah tabbatuwa yake baya rabuwa. Saboda haka shi kadai ake roko, kowane irin roko. Du'a ibada haƙƙin Allah ne, du'a matsala haƙƙin Allah ne. Hujja wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk. Saboda haka annabi za ka yi masa salati, za ka so shi a zuci, duk abin da ya sunnanta na sunna kana ƙoƙarin aikatawa. Duk abin da ka san bid'a ne ba ya da asali daga wajen annabi, kana yakar shi, baka yadda ka yi shi. To wannan shi ke nuna matuƙar son ka ga annabi. Amma haka ka zo ka yi ta kasida ba ruwanka, baka koyi da annabi, wannan kawai kana faɗa ne da baka. Sai Allah ya
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Kul ka ce da su ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kad ja'akum al-haqqu min rabbikum, hakika gaskiya ta zo muku daga wurin Ubangijinku. Faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi, wanda duk ya karɓi shiriya to ya karɓi shiriyan nan ne don kansa, don amfanin kansa. Wa man dalla, wanda ko ya bauɗe matafarkin gaskiya, fa inna ma yadhillu alaiha, sanu dai shi ya cutar da kansa, kansa ya cuta ba wani ba. Wa ma ana alaikum bi wakil, ni ban zanto ba mai gadi gare ku, ban zanto ba wakili wanda zai tsaya ya ce dole sai kun yi aiki na in isar, in na isar kuma ya rage naku ku yi ko kar ku yi. Haka Allah ya umarci annabi yayi shela. Annabi aikin sai sanar da mutane cewa ku yi kaza, amma ba ya cewa, ba a cewa sai ya kama sai ya tankwara su da ƙarfi da yaji. Sannan Allah ya ce wattabi ma yuha ilaika, ka bi abin da ake yin wahayi ya zuwa gare ka, wasbir, kuma ka yi haƙuri wajen bin wahayi. Annabin fa kenan da aka yi wahayin, aka ce ba abin da aka yi maka wahayi, sannan kuma wasbir, ka yi haƙuri, saboda matuƙar zaka bi tsarin da wahayi ya zo da shi sai kuma ka saba wa mutane, sai ka zama bako cikin al'ummarka. To idan ka zama bako kuma sai an tsangwame ka. A wannan lokacin ne za a samu jarumi wanda ba ruwansa da tsangwamar mutane, ƙoƙari yake ya aikata gaskiya ko da mutane ba sa so. A nan kuma za a samu rago wanda da an fara tsangwama kuma sai ya ja da baya dan ya zauna da mutane lafiya. Abin da yake faruwa lokacin da ka koma za ka zauna da su lafiya, kuma sai sun sake buɗe ma wata ƙofar fitinar daban. Ba ka bar gaskiya saboda su ba, to kuma in ka koma tare da su din ba kuma hankalinsu ba zai so ba. Yanzu mutanen da suke ganin cewa an saba musu, an saba ma ka'idan su, ko an saba ma abin da iyaye da kakanni suke, inda yau gaba ɗayan mu nan za mu yi taron dangi mu je mu ce to mun dawo abin da kuke kai, to kuma sai mun zama abokanan takara cikin wannan abin. Har yanzu kuma tsuguna bata kare ba, har yanzu wannan ba zai sa su sauran gwadan mun koma ciki. Saboda me? To kuma mun zo za a yi turmutsu kenan, da ka da taurin shi kadai, yanzu ka zo kuma ka ci da kai ma sai ya matsa kenan ka zauna bayan da ku da shi kadai ne kenan. To wannan matsayin zauna din shine tashi hankalin, kuma ba zai taɓa yarda ba kuma a nan gurin. Shi yasa kan farko ka nemi yardan Ubangiji, amma matuƙar kace zaka nemi yardan dan adam ka gama wahala, wahala duk ta kare ma a neman yardan dan adam. Ba zai taɓa yarda da kai ba, sannan Allah ba zai yarda da kai ba. Amma in ka nemi yardan Allah shi kadai sai ya yarda da kai ko da dan adam bai yarda da kai ba. Ya ishe ka abin alfahari idan Allah ya yarda da kai, duniya ta yi fushi da kai, amma sai Allah ya sanar a fadarsa ta mala'iku cewa Jibril ka yi shaida, ka yi shela cewa ina ƙaunar wani. Jibril ya sauka kuma sannan ya yi shela ya ce Allah na ƙaunar wani, kuma ku so shi. Duk mala'iku su so shi. Duk duniya ta ke kamar mala'ikun sama ta ɗaya kawai suka so ka san adadin su, wa ma ya'lamu junud rabbika wa ma hiya illa zikra lil bashar. Wa yafi yawa da mala'ikun sama ta ɗaya da mu? Adadi ne mai yawa, ba wanda ya san adadin sai Allah. To ballantana duk shekara a saba da kowa, wannan faɗa ake da baki amma burin baya cika. Ka rantse ka fara ba za ta kama ka ba cewa buri ba zai cika ba. Ka ce dai sai kowa ya so ka ba zai taɓa yiwa ba. Da haka Imam Malik ibn Anas ya tambayi Abdullah bin Wahab, ya ce me mutane suke faɗa game da ni? Yace to masoya suna nan suna yabanka, makiya kuma suna nan suna zagi. Yace ma zalan nasu hakaza, da matan haka duniya take tunda aka halicce ta. Yace walakin na'udhu billahi min tatabu'il alsinati, ya ce muna neman tsarin Allah a ce harshe gaba ɗaya tarayya akan mu shine ba masu. Amma dan wane zaga wane ya ba da ba haka za a tafi dole. Ba za a yi ba gaba ɗaya lokacin da wani ya ce ka iya sai wani ya ce baka iya ba. To kai ba ruwanka, dama ba buƙata kake ce ka iya din ba, so kake ka dace da Allah ya yarda da kai. Magana ta riga ta kare. Amma ka ce sai duk jama'a sun yi tarayya akan ka ba zai yi ba. To da haka kenan ana buƙatar kai haƙuri, wasbir. Dole sai ka bi wahayi kuma sai ka yi haƙuri wajen bin wahayi. Ka yi haƙuri hatta ya hukuma Allah, har Allah ya zartar da hukunci. Menene Allah ya zartar da hukunci? Kai kana kira kan tafarkin ka na gaskiya, shi kuma wanda yake kira kan bata ya je yayi ta kira har daga ƙarshe kafin nan kafin wani lokaci sai sakamako ya fita a fili. Yayi nashi kai ma kai, kada ka ce a hana shi, ƙyale shi yayi nashi. Ba a kasa ba ne a kasuwa, a kasa kowa ya kada nasa kararrawa. Sayan nagari shine mai da kuɗi gida, wanda aka ga mai kyau a saya, wanda baya da kyau a ƙyale shi. Amma wanda yake a rufe kantin wani dan ni na kawai za a bari, kar a saurari wani a saurare ni, to ya san na wancan din ya fi nashi inganci. Wato shi ya je ya kawo maɗi, da ya kawo maɗi sai ya tarar da mai zuma a kasuwar. To sai ya ce lalle lalle sai an rufe dukkan wani shago na sayar da zuma, so yake sai maɗi ya ƙare, saboda duk wanda ya gama ba zai kalli maɗi ba.
Amma in gaskiya kake so, sai ka ce jama'a, duk inda ake karanta Alqur'ani da hadisi ku je ku saurara. In dai Qur'ani da hadisi ne, ka ƙyale su su ji kowace tasha, su murɗo wannan su ji me aka ce, su murɗo wannan tashar su ji me aka ce, har za su zo inda ya dace da fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha. Ba tsare su aka yi da bindiga ba, ya dace da fitran su ne, sai kawai su karɓa fitra allati fatara an-nas alaiha. To dan saboda haka Allah yake wasbir hatta yahkum Allah, har Allah ya zartar da hukunci tsakaninku, ya rinjayar da kai akan su, wa huwa khairul hakimin, kuma Allah ta'ala shine khairul hakimin, fiyayyen masu yin hukunci tsakanin mutane.
بسم الله الرحمن الرحيم.